Harajin Naira miliyan 22, jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Bello Turji ya kakaba wa ƙauyuka huɗu, ciki har da mahaifar mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Injiniya Idris Gobir, wato garin Idi. Bayanai sun ce Turji ya kakaba wannan harajin ne biyo bayan kisan wani daga cikin kwamandojinsa da sojoji suka yi a lokacin wani samame da suka gudanar a yankin. Majiyoyi daga yankin sun tabbatarwa da jaridar cewa Bello Turji ya kakaba wannan harajin ne a matsayin diyya ga makaman da ya ce an lalata masa da waɗanda suka ɓace a lokacin arangama da sojoji. Da majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar Sabon Birni ta Yamma, Honorable Aminu Boza, ya tabbatar da cewa yanzu haka Bello Turji ya tattara inasa inasa ya koma gabashin yankin karamar hukumar Isa da ke jihar Sokoto da zama. Dan majalisar ya nanata cewa yanzu halin da ake ciki, Bello Turji ya mayar da yankunan su kamar wata gayauna da yake amfani da ita domin tattara abin duniya. Ya ƙara da cewa a gabashin Isa ɗin ne na jihar Sokoto al'ummomin yankin suka same shi suka roƙe shi arziki ya yi musu rangwamen wannan haraji daga naira miliyan 25 zuwa naira miliyan 22. Dan majalisar ya ce ƙauyukan da ke waɗannan yankunan su ne ke ɗanɗana kuɗarsu a duk lokacin da sojoji suka gudanar da samame, har ma ya ce ya daɗe yana ba da shawara ga sojoji cewa su riƙa kai faɗan har maɓoyar ɓarayin dajin. Honorable Aminu Boza ya ce sau kusan huɗu ministan tsaron Najeriya na ziyartar jihar Sokoto yana ba da tabbacin cewa abubuwa za su inganta, amma ɗan majalisar ya ce ko masallatan nan 13 da aka sace a lokacin da suke sallar asuba a yankin na Sabon Birni a kwanakin baya, sai da Bello Turji ya nemi a bashi kuɗin fansa naira miliyan 250 ga duk mutum ɗaya. Ya kitsa zancen yana mai cewa yanzu haka an sako mutane biyar daga ciki bayan iyalansu sun takarkara sun biya kuɗin. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.